Wani kamfanin abinci da ke ƙasar Saudi Arabia ya karrama shugaban hukumar alhazan jihar Kano, Alhaji Lamin Rabi'u. Kamfanin ya karrama shugaban ne a wata liyafar cin abinci da aka gudanar a ƙasar ta Saudiya. Wakilinmu da ke ƙasar Saudiya, Nasiru Yusuf Ibrahim, na ɗauke da rahoton.
An buɗe taron ne da jawabai daga jami'an kamfanin da ke yi wa alhazan jihar Kano abinci, wanda suka yaba wa jajircewar Darakta Janar na Hukumar Alhazai ta Jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa, wurin kyautatawa alhazai. Manajan Daraktan kamfanin, Muhammad Abu Sultan, ya ce karramawar da aka yi wa Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa wata shaida ce ta jajircewar da yake da ita wurin ganin alhazai sun samu kulawa ta musamman. Muhammad Abu Sultan, wanda ya ba ƙoƙarin Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa wurin kulawa da aiki, ya shawarce shi da ya ɗore kan hakan.
Allah kuma musamman ma DJ Director General Alhaji Laminu da sauran wato ma'aikata da baki ɗaya ɓangaren jihar Kano.
A jawabin da ya yi a wurin liyafar, Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa ya gode wa kamfanin Hussam Al-Ma'ali Catering Company bisa karramawar da suka yi masa.
Muna godiya ga wannan walima da aka shirya mana madadin girma zababben gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam ne wannan kamfani na bada abinci godiya da wannan walima da ya shirya wa shugabanni na jihohi da yake basu abinci. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado alhazanmu suna gamsuwa da wannan abinci da ake bayarwa, duk da cewa ba za a rasa ƙorafe-ƙorafe ba, kuma da dai lallai ba da a ce mutum ya cika 100%, amma dai muna fatan 'yan kwanakin da suka rage mana za a ci gaba da ba mu abinci mai inganci.
Kamfanin ya kuma karrama shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Yusuf Lawan, da takwarorinsa na jihohin Adamawa, Imam Baffari Umar Kem, da na Borno da kuma na Katsina. A cikin tawagar da suka yi wa Darakta Janar rakiya wurin liyafar akwai shugaban kwamitin bita, Malam Tijjani Shehu Mai Hula, da Liman Sheikh Ismail Mangu, waɗanda dukkaninsu 'yan kwamitin gudanarwa ne na hukumar alhazai ta jihar Kano. Sai limamin masallacin Juma'a na Hotoro, Malam Hadi Ibrahim Satatima, da kuma shugabar kwamitin lafiya, Dr. Rahila Muktar. Sauran sun haɗa da 'yan kwamitin yaɗa labarai na hajjin bana da jami'an hukumar alhazai na ƙananan hukumomi da kuma sauran ma'aikatan hukumar. Daga birnin Makkatul Mukarrama na Saudi Arabia, Nasiru Yusuf Ibrahim ɗauke da rahoton.